'Yan uwana matasa, ina muku barka da warhaka. Kamar kullum ni ne naku Sabos, jagoran channel ɗin nan Matasa TV. Kamar yadda kun ga wannan foton, a yau zan yi magana ne akan wannan foton. Gaskiya jama'a suna so su ƙone kansu ta hanyar group WhatsApp. Ba ma ta WhatsApp ba, amma ta WhatsApp ɗin da na ɗauko wannan foton, don haka ta akan WhatsApp ɗin zan yi bayani. In ya so idan akwai wani bayani kuma zan yi shi daga baya. Yanzu group ne wanda ya kirya wannan group ɗin. Ba wanda ya san manufar da yake da ita. Yana son ya yaɗa abubuwa da wadda ba mai kyau ba. Amma duk da haka za ka ga wai matasa suna ɗauka suna turawa. Wai don kawai, kamar yadda dai ban yi muku bayani ba, abun da aka rubuta kamar yana nufin idan kana son group ɗin ka shige shi ka tura ma mutum uku. Group uku za ka tura. To group uku za ka tura wannan abu kuma za su gani. Su ma idan suka ɗauka suka tura wa mutum uku, ai abun zai yaɗa duniya ne. Kenan burin shi wanda ya yi kiryan group ɗin, burin shi ya cika. Da haka 'yan uwa matasa a san abun da za a yanzu wannan abun da nake yi suna yayin shi sosai ne. Suna lokaci sosai ne. Ya haka ku mahukunta da wanda ke da daman faɗi a ji, malamai yana da kyau su maido hankalinsu ta wannan wajen saboda samu a magance wannan matsalar da yake so ya tashi. Tunda abun zai yana ta yaɗa, yana ta ƙara hauhawa ne. A turo a ce ka turo. To ko da ma ba a tura ma kowa ka shiga wannan group kai kana matsayin musulmi, ai bai kyautu ba. Tunda Allah ya ce kar ma a kusanci zina, ba ma kada a yi ba. Wannan kuma ai duk yana ɗaya daga cikin kusantarta. Haka matasa, ku san matakin da za ku ɗauka game da wannan abu. Don duk wanda kuna group ya turo muku wannan abu, to gaskiya ba masoyinku ba ne. Tunda duk wanda zai so ka ƙuna, ai bai kyautu ma ku yi alaƙa da shi ba. Idan kuna da damar da za ku yi mai wa'azi, ku yi mishi wa'azi. Idan zai shiru ya shiru. Idan ba zai shiru ba kuma tashi tafi.